Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadud kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyan annabi, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Muhammadul Mustafa, ran da ya fi kowane rai, wanda ya fi kowa, wanda ba za ka kai shi ba. Allah ya ce ka so shi fiye da mamanka. Allah ya ce ka so shi fiye da babanka. Allah ya ce ka so shi fiye da 'ya'yanka. Allah ya ce ka so shi fiye da matanka. Allah ya ce ka so shi fiye da dukiyanka. Allah ya ce ka so shi fiye da kanka. Ka duba Bukhari ko Muslim ko kuma cikin Kur'ani za ka samu. Mai gida, yanzu zan shiga muku Samsul Maruful Kubra. Zan fitar muku da dafa'i na karya mugu ko maye ko mayya, amma yana da sharaɗi. Ɓarawo ko madamfari ko kuma maye, idan ka yi amfani da wannan mai ɗin da zan haɗa ma, zan gaya maka haɗa. In kun haɗa ido da shi kawai zai faɗi. Da yardan Ubangiji. Meye ne, akwai rubutu kaɗan a ciki. Za ka nemi allo da alƙalami da tawada. Idan ka iya rubutu ka yi wa kanka, in baka iya ba ka sa a rubuta ma. Bai da wuya ma. Adadin hajatu, ko kuma ka rubuta shi adadin kalb, ko kuma mu bari ka rubuta shi adadin mal 102, ko kuma ka rubuta shi adadin riyad 42, ƙafa 42. Za ka rubuta la'anatullahi min shu'in waradaina. La'anatullahi min shu'in waradaina. Shi za ka rubuta. Ƙafa 42. Ka nemi wannan. Safan miciji, ko an ce saɓan miciji, amma na baƙin miciji. Za ka ƙona ka haɗa da tawadan tukunna. Sai ka nema kan kasa shi ma a ƙona a haɗa. Sai ka rubuta la'anatullahi min shu'in waradaina ƙafa 42. Ka nemi ƙayan aduwa 42. Mai gida, sirri nake gaya maka, ba na wasa ba ne. Idan ba za ka iya ba ka kauce. Da sabulu nake yi da wannan, wanka nake da shi da. Zan kwanta a nan yanzu, kunama zai hau kaina ba zai cije ni ba. Da fa, ban ce ma yanzu ba. Bai isa ba, maciji na kama shi da hannu. Zai ɗauki kansa ma ya ajiye kan hannuna baya cizo. Da, ban ce yanzu ba fa. Da nake noma ina kiwo, ai na yi kiwon dabbobi sosai. Na yi kiwon raguna, na yi kiwon akuyoyi, na yi kiwon shanu, na yi kiwon raƙumi guda uku, har ana kira na mai raƙumi guda uku. Na yi kiwon doki na mace ƙwaya ɗaya tal, ina wuni ina kiwon doki na malamin mu ne. Gaskiya yana da ɗaci ne, amma ni zan faɗi. Saboda ba na son naka, ba na so ka bani, kar ka kira ni a waya, kar ka neme ni, kar ma ka ce mun sannu. Ka ɗauki sirri ka yi, in za ka yi, in ba za ka yi ka bari. Mai gida, idan sirrin nan ya wuce zan ba da na maulidi. Sauran kwana 26 ko da 5. Wasu kuma sun ce sauran kwana 27. Tun yanzu zan gaya ma abun da in ka jara ka jira maulidi da shirin maulidi in ka yi za ka ga ikon Allah. Mai gida, Muhammad ne, Muhammad ne. Wanda malamai suke kwaikwayonsa suna cin abinci. Muhammad kuma? Malamai suna kwaikwayon shi suna cin abinci, wayansu da muryansa suke cin abinci. Wayansu za su sa ma murya na ka ji su yaro na ne ko kuma su ce su ne ogana don su ci abinci. Amma Allah yana gani, ban san su ba. Malam Muhammad, ni da kake gani na fi dubu fa a Najeriya yanzu. Duk wanda ka gani malami ne zai ɗauki carbi sai ya sa hotona kusa da shi, ko kuma ya juyar da abin da nake bayarwa, ya ɗau hotona ya sa status na shi ko akan wannan. Ba wai soyayya ba ne suke sa ba fa. Suna sa don kasuwanci su cuci mutane ne da hotona ko kuma bidiyoyi na. Ba damuwa. Akwai Allah. Ka san yanzu masu shiga masallaci akwai musulmi, akwai wanda yana da tsarki yana shiga ya yi jam'i, akwai wanda bai da tsarki ma zai shiga cikin mutane ya yi jam'i. Allah ya san shi ai. Amma limami bai sani ba, ladan bai sani ba, masallacin da yake shiga ciki ma bai sani ba, Allah ne ya sani. Allah ne zai mai hisabi. Ai akwai wanda ba su alwala ma suna shiga su yi jam'i. To ai limami bai san ya yi alwala ko bai yi ba.
Za su yi jam'i da ku kuma sun fi kowa ma harce da yawan magana, alhalin su kuma sun san me suka yi. Allah ya sa mu dace mai gida. La'anatullahi min shu'in wara zai na kafa 42. Ƙayan aduwa kafa, ƙayan aduwa 42. Safan miciji, baƙin micijin nan. Za a ƙona ne da shi, da la'anatullahi ɗin ne za a rubuta. Ƙayan aduwan za a sa cikin ruwan rubutu ne idan ka wanke rubutun. Da kan kasa, kan kasa da safan macijin nan za a haɗa ƙona ya sa saka tawada. A rubuta la'anatullahi min shu'in wara da. Idan ka gama rubutun ɗan kaɗan za ka yi, sai ka nemi auduga ne ka goggoge, sai ka saka rubutun a cikin wani roba, roban man shafawa haka. Sai ka nemi ƙayan aduwan ka sa su a kai. Ba ka sa su a kai ba, sai ka zuba ruwa ya kai tsakiya haka, sai ka rufe. Idan ka rufe, ya yi kwana 3 ka buɗe. Ba ka buɗe ba za ka gan shi. Zai yi, yana da wani ƙamshi, baya wari. Sirrin nan yana da ƙarfi, bai taɓa wari, rubutunsa baya wari. Idan har rubutunsa ya yi wari, ka yi mistake. Za ka buɗe ka duba. In ka ga tsutsa cikin rubutun, ka yi mistake, ka sake yi. Ka sake yi. In ka sa a kwalba zai fashe, roba na ce ma. Ba ka gama ba? Za ka je bakin kasuwa ko kuma inda ake sayar da namomin daji. Ƙwayan idon gafiya. Ko ɗan kaɗan kaɗan ka samu, ko da fatan ka samu kaɗan kaɗan ne, ko kuma kan gafiyan gaba ɗaya ka zo da shi gida. Ka ƙona shi, ka yi shi toka. Ka rubuta salamun ala Nuhun in fil alamin. Salamun ala Nuhun in fil alamin. Salamun ala Nuhun in fil alamin. 41, shi 41 ne. Idan sirri ne, sirri ne. Idan ka karanta wannan yanzu za ka kama miciji. Ai da shi ake kama kunama, sirri ne. Ban baka duka ba fa, kar ka je ka tofa ka kama kunama cije ka, ban baka duka ba fa. Yanzu na dafa yi nake bayarwa, ba wai na kama kunama ka ringa damfarar mutane ba. Ka ɗauki laya, ka ajiye, ka ce layan kunama ku zo ku siya, kai kuma ka riga ka karanta abun, sai ka ɗauki abun ba za su cije ka ba. Kuma ba layan ba ne ba, layan ba komai a ciki, ƙaryan su ne. Da shi ake kama maciji, yana da yanayi ne. Ba zan faɗa ba ma balle ka je ka cuci mutane da shi. Hatta masu kiwon maciji. Maciji yana da wani haƙori a nan. Yana da haƙori a nan, su biyun ake cirewa. A ƙarƙashin harcensa akwai wani rami, ta wannan ramin yake tofar da dafi. Wannan ramin in ka cire haƙori guda biyu, ramin zai toshe da ƙarfi. Inda haƙorin ramin zai buɗu. In babu haƙorin ramin zai toshe, bai da dafi. Sai sake ta kama su. Idan sun ga haƙorin ya dawo ma za su sake cirewa. Za su ce maciji ba a cizon su. Za ka ga ma ya kama su ba haƙori, ai ba ya iya cizo. Wannan siririn haƙorin ne in ya sa a jikin mutum ya karya, wannan shine dafin. Yana tafiya cikin fata. Ai da shi matsafa suke yi wa mutum jifa. Ka ji abu yana yawo a jikinka da haƙorinsa. Bai da wuya ma, da kashin jariri ake haɗawa. Ba na son gaya ne yanzu ka je ka aikata. Yanzu yanzu ka saka a wuta zai. In mutum yana bayan zabul kafu, sai in ka wurge shi da shi zai kama shi. Ba zan faɗa ba. Ruwan rubutun salamun ala Nuhu fil alamin za ka juya ciki. Ya zama complete. Sai ka nemi man shanu, man shanu ɗan kaɗan ka ɗiga a ciki. Ka nemi turare kala shida ka saka, ka jijjiga ka bari. Da kwanan gari ya waye ka ringa ɗiga a hannu kana shafa a fuskanka. In kana da yara ƙanana ka shafa musu. Na mace namiji duka zai yi. Haka zalika in kana kasuwanci, kasuwan ne za ka ga duk masu zuwa za su zo da adalci. Ba za a sace ka ba ko da canjin ka ne. Wani zai ce, "A wane, canjin ya wuce, ga canji ga kuɗi." Ba za a ci kuɗin ka. Kuma ko da kana bin mutane bashi za su iya zuwa su biya in kana amfani da shi. Kwana 41 ake shafawa. In ka shafa ka wurgar ka bari. Mai gida shekara 7 yake yi a jikin mutum. Sauro ma ba zai cije ka ba. Duk wanda ya yi ya gwada. Ka cire riganka ka je gona da daddare. Ai akwai sauro da yawa. Ka tsuguna ka gani. Idan kiyashi ko wani abu ko tururuwa sun ganka ma guduwa za su yi, ba sa so. Wannan dafa'i ne. Duk abin da ya taɓa ka, taɓa jikinka da mugun niyya zai mutu. Ko yaronka ne dake ka da ƙarfi zai yi rashin lafiya. In abokinka ne dake ka bai sani ba zai yi rashin lafiya. In ka yi faɗa da mutum mai shi ya dake ka, in har ya cire ma jini zai iya mutuwa. Gaskiyan zance. A yi hattara. Ban ba jahilin mutum ba. Na ba bayin Allah wanda ba su da iko ne zuwa gun malami ci kuɗinsu. Allah.